Kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da safiya. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Shirin Idon Mikiya, kamar kuka sani, shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauran mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Yau a tsare-tsare na karin kumallo a gidan talabijin na Farin Wata da ni Umar Faruk Musa zan gabatar da wannan shirin a wannan safiyar, muna tare ne da Shu'aibu Mungadi, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata, da Ibrahim Modibo, edita a mujallar Verbatim da ake wallafa a Abuja, da kuma Aminu Dahiru na nan gidan talabijin na Farin Wata. A cikin abubuwan da za mu yi tsokaci da sharhi a wannan safiyar kuwa sun hada da taro na musamman da shugaba Muhammadu Buhari ya yi da hafsoshin tsaro da dukkan masu ruwa da tsaki na tsaro a Najeriya domin yin nazari da duba sababbin matsaloli ko tsofaffin da suka ci suka cinyewa, da niyyar fitowa da matakan da za a warware su. Sannan kuma hukumar nan ta NDLEA ta kama wani Madubuce Chinedu da kilogram 9.3 na hodar iblis, wato cocaine, a tashar jirgin sama ta Abuja, wanda aka kiyasta kuɗin wannan hodar iblis din da ta haura naira miliyan 2,007. To malamai, mu fara duba wannan taro da shugaba Muhammadu Buhari ya yi da hafsoshin tsaro na Najeriya domin duba halin da ake ciki da kuma sababbin hikimomi ko dabarun da ya kamata a fito da su domin shawo kan matsalar tsaron nan da take ci gaba da ta'azzara 'yan kwanakin nan. Mun gadi, idan zan fara wannan shirin da kai, a ƙarshen taron nan dai ministan cikin gida na ƙasa, wato Chief Rauf Aregbesola, ya yi wa manema labaru bayani inda ya ƙarfafa ko ya ƙara jaddada bayanan da shugaba Buhari ya sha faɗa a baya akan irin ƙalubalen da ke hannu da jajircewar da jami'an tsaro suka yi da kuma matsa musu lamba da yake yi cewar wajibi ne su gaggauta kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro, musamman a daidai lokacin da ake ganin tana ƙara bazuwa, kuma lokacin ɗauko amfanin gona ya yi, amma kuma masifar nan ana gani a zahiri tana ci gaba da faruwa. Da yake ba a ji wani mataki takamaimai da shugaba Buhari ya ɗauka ba, me ake aunawa a sikeli na irin wannan taruka da yake yi bayan ya ji bayanan da halin ƙasar ke ciki? Shin ma yana ma samun ainihin bayanan da ƙasar ke ciki na gaskiya, irin taɓarɓarewar tsaron nan da yawan mutane da ake ci gaba da kashewa da sacewa, da aka tare hanyar nan ta Kaduna kwana 3 ko 4 tun ranar Lahadi har ranar Laraba, kullum sai an hau titin an halaka jama'a, da sauran 'yan mata da ake sacewa ana yi wa fyaɗe, ana hana su zuwa makarantu a yankin Naja, da dai sauran matsaloli irin waɗannan?
To, abin da ake jin tsoro dai shine wato gwamnatin Najeriya ko kuma shugaba Buhari da mukarrabansa da ke tare da shi, abu biyu ne. Ko dai waɗanda ke da cikakken bayani na abin da ke faruwa na sha'anin matsalar tsaron nan, wato ba su yarda su sanar da shi saboda wasu dalili na ƙashin kansu, ko kuma su ma da su hashi ɗin ba wanda ya damu ya san halin da talaka yake ciki. Wato ni ina ganin gwamnatin kamar tana yin abinta ne cikin mafarki, domin wani abu in an ɗauki wani mataki ko ka ji wani an fidda wani bayani, kai da kake waje kake mu'amala da mutane waɗanda waɗannan abubuwan suka shafa, kai da kake mu'amala da al'ummomin Najeriya kake jin abin da ke faruwa, sai ka ce to lallai shugabancin Najeriya bai san abin da ke faruwa ba, domin maganganun da ake ba su nuna an san abin da ke faruwa ba. Ya kamata a ce a daidai lokacin da aka yi ma mutane kisan kiyashi ko aka kwashi ɗimbin jama'a, kowace ƙasa ta duniya za ka ga abubuwa da dama na faruwa. Ko dai waɗanda adda alhakin tsare jama'a waɗanda suka kasa da su tsare su su yi aikinsu, ko a hukunta su, ko kuma su aje aikin da kansu.
Abin da ke faruwa kenan a ƙasashen duniya. Amma a Najeriya, ƙarƙashin idanunka da kulawarka za a zo a tafka ta'addanci wurin da ya kamata kai ka hana a yi wannan ta'addanci, kuma ba a hukunta kowa. Kuma gwamnati bayani ma ta fito ta yi bayani ko ta yi alhini ga 'yan ƙasa ma ba ta yi. Ya zama ma al'ada wannan gwamnati, in an yi irin waɗannan abubuwan sai ka ji ana tir, Allah an ci irin wannan abun, har mutane sun gaji da tir ɗin da ake yi, saboda bai ƙara komi, bai ma ba sanyaya zuciyar mutane yanzu, domin gwamnatin ta zama iyaka abin da take iya ma mutane kenan. Iyakar tausayawar da wannan gwamnati ke ma al'umma in bala'i ya faru irin wannan na kashe-kashe da satan mutane shine a ce tir ko a la'anci abin ko a yi Allah wanda da abin. Amma ina hukumar da ke ba da tallafi na gaugawa ta kai ma waɗanda bala'in ya faɗa ma? Babu. Shugaban ƙasa ya hukunta wani ko wani ya aje aikinsa saboda ya kasa? Babu. Sa'an nan ba a bincike a ce an naɗa kwamitin bincike, an kashe mutane kaza a kasuwar Gwaranyo, a sa bincike a gano ya aka yi, sakacin wane ne, me ya faru? Babu. Sa'an nan abubuwan da suna faruwa, a mahito a yi ma jama'a bayani cikakke wanda zai kwantar musu da hankalinsu, a nuna musu ba a ji daɗin wannan abin ba, amma za a ɗauki mataki sabo? Babu. Ana buƙatar sake dabaru. Kullum tun hawan shugaba Buhari, dabarun da ake kansu yanzu su kenan, babu sabuwar dubara sai ta rufe wayoyin nan da aka yi.
Don haka, Ibrahim Modibo, irin wannan taruka da shugaba Buhari yake da hafsoshin tsaro da duk waɗanda ke da hannu a sha'anin tsaro ma, shin me ake fatar a ga yana yi a ƙarshen taron bayan hitar da bayanan cewa ya ce su zabura, ya jinjina musu akan nasarar suka samu kawo wannan lokaci, amma bai kamata a ce wannan abu yana ci gaba da faruwa ba, ana duban wahalolin da ƙasa ke ciki da yake mai da hannun demokuraɗiyya baya da ake kuka da sauransu, da irin kuka dai da wato damuwa da ake nunawa, ba a ganin ana wani abu a zahiri wanda zai girgiza ɓangaren tsaron da waɗanda ake ganin kasa wasu ce kai tsaye?
To Haji Umar, idan ka duba yanzu 'yan Najeriya sun fara gajiya da tir tir ɗin nan da kuma Allah wadai da wa'annan 'yan ta'adda wanda gwamnati ke magana. Na tabbata ko da ba wai na gani ko ina wurin mitin ɗin nan ba, ba na ga mitin ɗin kamar yadda ake zuwa ana ma 'yan jaridu jawabi, na tabbata abu guda ne. Bai wuce shugaban ƙasa ya ce ya nuna fushin gwamnati ga abubuwan da yake faruwa, kuma ya yi tir da abin da yake faruwa, kuma ya sa dole ne waɗannan shugabannin tsaro akan su je su nemi zaƙulo waɗannan mutane ko ta gaga. Bai fi haka ba. Don abin da yake faruwa kenan kullum, amma kullum da wannan abin yake faruwa, ci gaban wannan abin yake. Ba mu gani ga abu a ƙasa da waɗannan manya-manyan waɗannan masu harkar tsaro menene suka yi. Jiragen nan da muka ɓadda kuɗaɗe a Najeriya biliyon biliyon da sauransu da aka samu daga Amerika da sauransu, me amfanin su? Har yanzu tuƙin ne ba iya ba, ko kuma ba a ba da oda kamar yadda su Amerika suke cewa kamun ma jirgin ya tashi dai an nemi oda daga wurinsu ba, bayan da kuɗin muka saya. Ni abin da nake gani shine ya kamata wannan gwamnati ta tashi, don gaskiya kamar ruwa yana so ya ƙara ɗan kada. Sai na ga kamar dabarun nan gaba ɗaya akan abubuwa da yake so yake faruwa, kamar sai na gani kamar duk irin hafsoshin sojoji da bai mai ɗin kamar abu ɗaya ne kullum. Idan suna zuwa ba wani dabara sabo da ake samu. Saboda haka ni ina gani ya kamata wannan hafsoshin nan su canja wani tunani, a canja salon dabarun da za a bi a murƙushe wannan mutane. Don yanzu ka duba, an ɗan daɗe hanyar Kaduna ɗin nan zuwa Abuja, an daɗe ba a yi wannan sace-sace ko me ba. Amma daga ran Litinin, kai daga ran Lahadi da ta wuce har Litinin, Talata, har ma aka ci zuwa Laraba, kowane kulli yaumi ko yaushe mutanen nan suna fitowa gadan-gadan, suna da ƙarfin zuci, suna zuwa su tare hanya, su yi awoyi, su kashe wanda za su kashe, su wawuri wanda za su wawura, su tafi da su cikin daji, su nemi kuɗin fansa. Ina sojojin mu suke? Ina su 'yan sanda? Ina masu harkar tsaro, masu ba da bayanai kamar su DSS, 'yan sandan ciki ɗinan da sauransu? Ina 'yan sandan mu suke? Ya kamata dole ne gwamnatin nan abin da za ta yi shine Mun gaji da kullum wai ana sa shinge, sai in abu ya faru daga baya. Shine abin da kamar Turawa suke ce reactive not proactive.
Wato ihu bayan hari.
Ihu bayan hari. Me yasa za a ce in an yi wannan abu sai a tura a tanka a yi? Me yasa tankokin nan ba za su shiga cikin waɗannan kogunan duwatsu, cikin waɗannan itatuwa, waɗannan forest forest wanda ake ce kamar gandu daji, inda mutanen suke ɓoye mutane? Me yasa ba za su je tinkari su a wurin ba? Sai dai kawai sai su jira sai wannan sun fito. Ai idan su ma wannan yan ta'addan suna da ilimi, suna da wayo. Idan sun san cewa wayannan suna kan hanya, ba za su fito ba. Sai sun ga cewa sun bar wayannan sun zama kamar fasin kenan, ba su damu ba, can sai su kullo su wannan ta'addanci.
Aminu, na ga wai an ce akwai wasu tankokin yaƙi da aka zuba a kan hanyar Abuja zuwa Kaduna. Shin zuba tankokin ne buƙata yanzu, ko kuwa a shiga cikin daji a yaƙi 'yan ta'addan nan?
Ani ina gani idan misali kamar yadda ka faɗa, menene kusan amfanin su? Shin a basin a nan ne ko a shiga cikin dajin nan? Idan za a ɗauki ko da makamin nukiliya za a ɗauka a je a ajiye a bakin titi ɗin nan, muddin ba za a je a tunkari da 'yan ta'addan nan suke ba, zai wani amfani ba. Kuma duk irin wannan abubuwa ma da gwamnati take, wani lokacin sai ta faɗa ma duniya, su kansu 'yan ta'adda sun san ma me take yi, sun riga sun san lagonta, sun san cewa ga makaman ta riga ta kai wanda take so ta yaƙe su. Kuma yaƙin da ake so a yi da su, za a yaƙe su ne a bakin hanya idan sun zo bakin hanya fa kenan. Ba wai za a bi su inda suke a cikin daji domin a je a ga an dirka su kuma a ga an gama da su ba. To kaga wannan za mu iya cewa ta wani ɓangaren zube su a bakin hanyar nan ba zai wani tasiri na a zo a gani ba, domin idan gwamnati ba za ta zuba wannan motocin yaƙin nan tun daga Kaduna a jera su da ba zuwa Kaduna ba, tun daga wato Abuja ba za a jera su tafa zuwa Kaduna ba. Kila dai a je a dan samu wasu gurare a ajiye a nan, a je wani gurin a ajiye a nan. Kuma duk da hakan wannan ba ta hana 'yan ta'addan nan su je su ƙara wato tara mutane kuma zai su yi wani ta'addancin su a wani yanki. To kaga idan gwamnati tana son cewa wannan aikin ya yiwu, dole ne ta wani tanaji ko kuma ta wani shiri na musamman, domin duk 'yan ta'addan da ake magana an san dazuzzukan da suke, an san ko ne idan za a je gurin za a je a tunkare su a nan gurin. To ya kamata gwamnati ta samu bayanai na ƙarƙashin ƙasa a yi tsarin da za a bi, za a je a nemi 'yan ta'addan nan har inda suke a cikin dajin nan, a je a gama da su. Su kansu idan sun ga cewa wato jami'an tsaro suna iya bin sa cikin dajin, to ne za su gane cewa eh lalle ruwa ya fara karewa dan kada, cewa gwamnatin fa daga gaske, sannan kuma jami'an tsaron daga gaske suke. To shine kawai yaƙin zai yi tasiri.
Mun ga wani abin damuwa shine in ma an zuba motocin silke a titin Abuja zuwa Kaduna, shin na sauran titunan kuma da ke cikin Najeriya waɗanda su ma 'yan ta'addan nan suna iya zuwa suna kai farmaki, suna sata mutane, suna ta'addanci?
Sauran tituna ana jiran su ma sai 'yan ta'adda sun kashe mutane sannan a koma ɗibar motocin aje a aje. Ai Faruku, ba sai ka iya aikin tsaro ba, ba sai ka karanci wannan fannin tsaro ba, za ka gane cewa yanzu kam dabarun nan ba masu fita ba ne. Domin ko baka san komai ba na sha'anin tsaro, ba zai yiwu a ce mutum ya zo ya yi ta'addanci kan hanya, ya yi yau, ya yi gobe, ya yi jibi, ba tare da yana da masu sa ido su bashi rahoton cewa hanyar nan holoko take babu kowa ba. To lokacin da ka shigo da tankokin yaƙin ka, ya za a iya fito? Kenan bai fito ba, kai kuma kenan ba za ka kashe kowa ba. An dai kashe kuɗin talakawa, an samai, an ba da allowances, an shiga an bi titi tsaye da tankan yaƙi, an je an dawo, shikenan. Bayan an dawo, mutanen da suka gano babu tankokin ga za su sake zo su yi barna. Idan aka yi ma hanyar Kaduna haka, ya za a yi da hanyar Minna zuwa Kwantagora? Ita kuma ya za a yi mata? Ya za a yi da hanyar Kaduna zuwa Birnin Gwari? Ya za a yi da hanyar Zaria zuwa Gusau zuwa Sokoto da sauransu? Ya za a yi da sauran yankuna na Najeriya?
To amma a fahimta kashin, me yasa ba a tsari na sintiri wanda da shi ne ake tsammanin za a yi, kuma ƙasashen duniya duka sintiri ake yi, kuma sintirin ba wanda zai tsaya, kowane lokaci za a yi sintiri, domin shi ɗan ta'adda bai iya sanin sanda motocin sintiri za su biyo a wani lokaci, kowace rana da dai sauran irin haka?
Da sojoji da 'yan sanda da civil defense, kowane ɓangare yana da masu leƙen asiri da masu tara bayanan sirri dukkansu. Me yasa ba za a zuba su cikin ƙauyuka, cikin garuruwa, kamar yadda muna yara mun tashi mun ga yadda NCID ke zuwa suna tallar goro, waɗansu su zama mahaukata, wasu su kama lebarori cikin ƙauyuka suna nan, amma su ma'aikatan tsaro ne, kowa bai san da su ba. Me yasa yanzu ba a yin irin wannan? Idan ana yin irin wannan, dole a gane su wane ne yan informer masu ba da bayanan sirri. Idan ana abin nan, dole nan za su samu labarin ina ne daba-daba na waɗannan mutanen. Sannan abu na biyu, Ana kama 'yan ta'addan nan su kansu, waɗannan da ake kamawa ana tatsan bayanai gare su. Me yasa ba a amfani da bayanan da ake tatsa, ko ma a sa su gaba, a ɗaure su da kaca, a sa gaba, ko cikin jirgi ko cikin mota, su su gwada inda dabbobin nan suke? Sai ka ga an ɓadda su, ba a sake jin wani labari ba. Shi yasa jama'ar ƙasa suke ganin cewa wato zargin hannun manyan ma'aikata ko na tsaro ko kuma wasu manyan mutane cikin gari wato yana da tasiri ga harkar tsaron da ake a Najeriya.
Da haka, Ibrahim Modibo, wani mataki kake gani kuma sabo ko bako wani ke da tasiri gwamnati za ta iya ɗauka irin wannan taron da shugaba Buhari ya yi domin a tabbatar da cewa 'yan ƙasa sun ji cewa akwai bambancin yanayin da suke ciki kafin taro da kuma yanayin da za su shiga bayan da shugaba Buhari ya yi wannan irin tarurruka da hafsoshin tsaro na ƙasar?
Abin da, Haji Umar, ya kamata shi shugaban ƙasa President Muhammadu Buhari ya yi yanzu shine ya ɗauki mataki na gaggawa, ya ba ma wa'annan hafsoshin sojoji da 'yan sanda da kuma su DSS, ya ba su lokaci.
Wa'adi.
Wa'adi. Ya ce to, wannan abin da yake faruwa, idan na sake na ji wa'annan abubuwan sun faru ba tare da ku manyan hafsoshin abin da kun ɗauki mataki na gaggawa ba, to gara kowa yanzu in ba ku fom fom ku cika ku sa hannu cewa ku yi ritaya. Na biyu, sojoji ba ma kamar sojojin yaƙi na sama da sauransu, ya kamata su tashi kamar yadda suke yi a arewa maso gabas, suka yi ma Boko Haram kwantan bauna, suna musu yayyafin bama-bamai. Ya kamata su zo su biɗi wayannan mutanen nan a duk lungu-lungu ko ina suke, su ga cewa sun yi musu kaca-kaca.
Amma na ji kamar yankin Sokoto da shugaba Buhari ya ba da umarni a yi wani abu na gaggawa, can ma an kai sojojin sama kuma an ce sun yi lugudan wuta, sun yi ma 'yan ta'addan nan ta'annaki. Shin idan ana irin haka, me yasa wai za a jira ne sai shugaban kasa ya ce a je a yi abu, tun da matsalar nan jami'an tsaro a kowane jiha ta Najeriya sun san inda matsalar nan suke, kuma sun san idan akwai irin waɗannan 'yan ta'adda? Kuma me yasa ya sai an yi barnar za a je a kai musu hari, ana musu gudun wuta?
Eh to, in ka duba, ni dai ban yadda ba akan riɗe da wayan suke yi akan cewa yawancin hafsoshin sojoji da su na sama da sauransu ɗin nan ko da 'yan sanda da sauransu suna jin daɗin wannan yaƙi don akwai abin da suke samu yana shiga aljihunsu. Ni ban yadda ba. Amma bili aka ce ya kama da mutum. Saboda haka da ya kamata a gani na mutanen nan a tashi a je a doshi wannan yaƙi. Me zai sa ko yaumin irin inda wayannan abubuwa suke faruwa, muna da helicopter na 'yan sanda, muna da helicopter na sojoji, me zai sa ba za a yi sintiri ba ta sama su dinga duba? Ya kamata akwai na'ura da za ta dinga ko daga sama wajen helicopter nan su dinga duba abin da ke faruwa ta wajen dazuzzuka na kulle yaumin. Kuɗin mai ne babu ne, ko a'a direbobi matukan helicopter ɗin su ne babu ne, ko kuma babu da kayan yaƙi? Saboda haka ni a gani na ya kamata gwamnatin nan ta fito ta ɗaura ɗamara. In ba haka ba, yadda wayannan ka gani wayannan mun samu abin nan yan ta'adda na Niger Delta, akwai yan IPOB, akwai yan abin nan na arewa maso gabas, arewa maso yamma, ko ta ina a Najeriya, Sokoto da ina, ko ta ina ana ta samun baraka ne na yan ta'adda. Dole ne gwamnatin nan kamun ta ce ma za ta bar gwamnati ta tafi. Dama kamar da abin Alhaji Mungana ya ɗazu, wannan shugaban ƙasa ya ce dole harkar tsaro zai daƙile shi, zai shimfiɗa albarkatun ƙasa ko kuma batun kayan arzikin ƙasa, kuma zai duba cewa hanci da rashawa. Saboda haka ni a gani na shugaban ƙasa ya ƙoƙari, don ba shine zai je wa'annan abun gaba ɗaya, amma yana da zuciya da za a yi. Amma zuciyar nan dole sai ya tafi da shi da cewa in fa ku na ba ku wannan abu ku idan ba za ku yi ba, a kawo su yi.
Aminu, mu shiga labarinmu na gaba wanda na ga NDLEA ce, wato hukumar nan mai yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi da sha, ta kama wani Madubuce Chinedu da kilogram 9.3 na hodar iblis, kuma kuɗin ya kusa kai miliyan 300,000. Ya ka auna wannan nasara na wannan aikin? Kuma shi me yasa duk da irin wannan nasarorin da NDLEA take samu, Amma wannan matsalar tana ci gaba da faruwa na ana gwada shigowa ko fita da ƙwayoyi a cikin Najeriya.
To, magana gaskiya, za mu iya cewa batun abin da ya shafi wato dillanci da kuma shan miyagun ƙwayoyi, ko kuma ce ta'addanci ma akan abin da ya shafi miyagun ƙwayoyi a Najeriya, ya zama kusan tamkar ruwan dare wanda yake bai samu kulawa ta musamman ɓangaren gwamnati ba tuntuni. Kuma za mu iya cewa kusan daidai yanzu ne ma ita kanta wannan hukuma da take wannan yaƙi da fataucin da kuma shan miyagun ƙwayoyin nan ta fara farfadowa, wanda yake a da ma kusan kamar ma ta daina aikinta, wasu ma suna ganin kamar babu ma hukumar. Amma sakamakon zuwan Hibin Marwan da kuma irin yadda ya fara neman haɗin kai sauran hukumomi da sauran jami'an tsaro da kuma shiga da fitin da ya dinga yanzu haka, wato shine aka fara ganin ma ashe hukumar tana nan, kuma sannan ga nasarar ta fara samu. Ko wannan za mu iya cewa ban nasara ce, saboda abu ne wanda aka sami a filin jirgin sama na nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma shi wanda aka kama din ma ya fito da wata ƙasar ne, ya sauka a jirgi kuma ya shigo, kuma har aka kama shi. To kaga wannan ya nuna cewa a yanzu aka fara aikin, domin ana kama waɗanda suke shigowa da abin da kuma waɗanda suke dillanci a cikin ƙasa. Domin ko a kwanan mun ga cewa a kwanakin baya ma a nan garin Abuja shi wata wannan hukuma da ta samu nasara wajen kama irin makamanci irin wannan miyagun ƙwayoyi wanda ke ya mafi wannan yawa, kuma wani ana ganin ana mu'amala da su ne tsakanin Abuja ɗin nan da yankin Nasarawa zuwa jihar Benue har ma da jihar Kano da kuma Kaduna. To kaga wannan za mu iya cewa akwai ci gaba da ake samu, kuma akwai buƙatar ita kanta gwamnati ta ƙara inganta sha'anin aiki na wannan hukumar, duk wasu wato haɗin kai da kuma goyon baya da ke buƙata a ba su domin a samu nasara wajen daƙile fatoci da kuma shan miyagun ƙwayoyi a ƙasa. Domin a ɗaya daga cikin abubuwan da ke da ta'azzara ko hatta wannan ta'addancin nan, 'yan ta'addan nan yawanci sai sun sha ƙwaya suke zuwa suke aikata ta'addanci, sannan kuma abubuwan da ke kawo koma baya da kuma illoli wurin tarbiyyar al'umma ma a ƙasa.
To mun gani mun san irin ɓarnar da shaye-shayen ƙwayoyi yake wa tarbiyyar al'umma, musamman yara, ɗalibai, matasa, mata da dai sauransu masu mu'amala ko tu'ammali da wannan miyagun ƙwayoyi. Amma wato kasancewar sha'anin tsaro na da nasaba kai tsaye da matsalar ƙwayoyin nan, kamar da Aminu shi ke kwatantawa, gwamnatin ma da jami'anta sun shafaɗa lokuta daban-daban cewa babu shakka akwai dangantaka tsakanin miyagun ƙwayoyi da miyagun makamai da ta'addanci a kowace ƙasa ta duniya, musamman Najeriya a yanzu. Shin matakan da ake ɗauka na hana ƙwayoyi ko miyagun makamai zuwa wurin 'yan ta'addan nan shi na wani tasiri, tunda an ga kamar bunƙasa ma matsalar take, musamman a arewa maso yammacin Najeriya, inda akwai labaran cewar 'yan ta'addan nan ana zuwa har dabar dabar su ana kai musu irin wannan ƙwayoyi?
Wato Faruku, abin da ke faruwa shine matakan da gwamnati ke ɗauka can baya suka zama ba matakai ba ne masu inganci, har aka rina da matakan, har su masu hidimar harkar ƙwayar suka gano cewa ashe dai ba ma gwamnati a harkar ƙwaya kam. A kar mu manta, dokoki da kuɗaɗe su ne ke tafiyar da irin wannan aiki na yaƙi da ƙwaya. Idan akwai dokoki masu ƙarfi kuma aka saka kuɗaɗe da yawa wanda zai ishe su su ɗauki ma'aikata, su sayi kayan aiki, kuma su je su yi aikin, to shi ɗaya zai sa su iya yin aikin. To duka ma'aikatan wannan ma'aikatan ba su wuce mutum 5,000 ba. Mutum 5,000 ne za su sa ido a jihohi 36 na ƙasar nan da tashoshin jirgin ruwa da tashoshin jirgin sama da iyakokin ƙasa, har a ce su shiga sako-sako na garuruwa su yi wannan aikin. Kaga ba a tanadi wato yadda za su yi aikin batun farko. Dalili shine zargin da ake yi da cewa an samu masu hannu dumu-dumu da harkar ƙwayar nan sun samu shiga cikin gwamnati. Shekarun baya an samu wani sanata wanda ake nema wurjajen a ƙasashen waje saboda hada-hada da miyagun ƙwayoyi a Amerika, amma kuma ya ci zaɓe a Najeriya ya zama sanata. Kuma waɗannan mutanen su ne wai za su sa hannu a ba wannan hukuma doka da kuɗi su yaƙi wannan al'amarin? Kai ka san da sake. To amma tun da wannan Buba Marwa ya shigo, yana da wahala a yi sati baka samu an yi gagarumin nasara ta kama wani hamshakin mai hada-hada miyagun ƙwayoyi ba.
Hamshaki ko kuwa da 'yan tagajen tagajen, domin ai magana da ake yi ƙarƙashin shugabancin sa yanzu, buƙata ita ce a kamo manya iyayen gijin masu safarar nan, domin in ba a kamo su ba, ba za a daina wannan kawo ko safarar miyagun ƙwayoyin ba.
Watan da ya wuce aka samu wata mata Wato da kusan kilo 320 na miyagun ƙwayoyi waɗanda kuɗinsu ya kai miliyan 1,000 da wani abu. Yanzu kuma gashi an samu wani shi ma da ɗimbin ƙwaya mai wadda kuɗinta ya kai miliyan 2,700. To ashe kaga in ana irin wannan kamo kuma ana ta yi, idan ana irin wannan nasarori, kuma mun ji cewa Buba Marwa ya ƙara ɗaukan ma'aikata, ya ƙara samar da kayan aiki, ya ƙara inganta albashin ma'aikata. To kaga kenan ya samu haɗin kai na hukumomi kenan. To idan ana samun irin wannan, ko shakka babu za a magance matsalar ƙwaya. Idan aka magance matsalar ƙwaya kuma, ko shakka babu za a magance ta'addanci. Sannan babban tsarin da Buba Marwa ya fito da shi, wanda 'yan ƙasa ke fatar idan gwamnati da gaske ta kai, lallai a ba da dama wannan tsarin ya yi tasiri, shine duk wanda za a ɗauka aikin gwamnati a yi mai gwaji a tabbatar da ba ɗan ƙwaya ba ne. Duk wanda zai shiga makaranta a gwada shi a tabbatar da ba ɗan ƙwaya ba ne. Duk wanda zai shiga zaɓe, kaman a zaɓe shi a yi mai gwaji a tabbatar da ba ɗan ƙwaya ba ne. Ma'aikacin gwamnatin da za a ƙara ma mukami sai an mai gwaji an tabbatar da ba ɗan ƙwaya ba ne. Idan aka yi irin waɗannan, to za ka samu al'umma ɗan ƙwaya sun fita cikin al'umma.
Da haka Ibrahim Modibo, akwai wani abu da za a yi a tabbatar da 'yan ta'addan nan ba su samu kai ga irin yawan ƙwayoyin da ake faɗa cewa suna samu a cikin dazuzzukan ba? Kuma bayanan da masu kansu suke a wasu lokuta suna cewa ai ƙwayar tana da muhimmanci gare su, musamman yana iya kawo rigima ma tsakanin su, kuma ta'addanci ana yin shi ko saboda waɗannan ƙwayoyin, ba wai saboda kawai kuɗi a yi wani jin daɗi. A'a, suna cewa ko babu abinci, in dai su suna samun ƙwaya, to komai lafiya lau gare su, kuma babu karya, ba gudu ba ja da baya.
To Haji, yadda za su kama mutum su kwantar da mutum su ne da wuƙa suke zazane jikin mutane, yadda na gani a wannan social media da ake kira. To wallahi na san cewa ba yadda za a yi mutum da yake da tunani, yake da tausayi zai wannan abu. In ka duba, dole mu yabi shi Janar Buba Marwa da ya zo ya yi ƙoƙarin daƙile wannan fodar Iblis wanda ya sa waɗannan mutane suke samun zarafi, suke saya, suke yin abin da suke yi kamar babu makamai 'yan ta'addan nan, abubuwa da rashin imani. Tun da ya zo, kamar da duka su yan uwana su Ma'aji Mungadi da abin da suka yi faɗa, Aminu, za ka ga cewa a da kamar ma babu ma yaƙi da ƙwayar nan. Ni a gani na, irin su Buba Marwa mutane ne wanda suke da hazaƙa, suke da zurfin tunani, kuma mutane da da suka yi rawar gani a gwamnati. Ni na ga kamar shi yanzu wallahi da a ce za a ɗauki aron sama a ce to kai Buba Marwa, eh, ga sojoji, ga 'yan sanda, ga DSS, ga abin nan gaba ɗaya, a tara su a ce to an baka ka je ka tinkari mutanen nan 'yan ta'adda daga arewa maso gabas, arewa maso yamma, IPOB da me. Na tabbata ina da imani akan cewa wallahi mutumin zai iya ya tattara mutanen Najeriya yaƙi na a samu galaba. Saboda haka ni a gani na ya yi ƙoƙari. NDLEA suna ta ƙoƙari yanzu, kullum suna kan radio da kuma talabijin da kuma jaridu, ayyukan da suke yi ni na ƙayatu ƙwarai da gaske. Saboda haka ina fata shi shugaban ƙasa zai ya ƙara musu ƙarfi, ya musu kuɗaɗe sake musu da za su saye irin kamar abubuwan da za su yaƙi na'urori na yadda za a gane fodar iblis. Ka duba yanzu wannan ɗan ƙaramin yaro ne mai shekara bai fi 30 zuwa 40 ba, wai Madubu ya Chinedu, ya zo ya ɗauki kilogram 9.3 wanda ya kai biliyan 2.7. Irin wannan ka duba Haji Umar, inda a ce yanzu a Singapore ne aka kama shi, da abin nan hukunci kisa za a masa. To amma ya kamata Najeriya a yi ƙoƙari yadda suke ƙoƙarin a mara musu baya, kuma Allah taimaka musu.
To wadanda da wannan bayani na Ibrahim Modibo muka kawo ƙarshen shirin Idon Mikiya a wannan safiyar daga nan gidan talabijin na Farin Wata a rukunin tsare-tsare na karin kumallo. A madadin shi da Shu'aibu Mungadi da Amin Ɗahiru, ni Umar Faruk Musa da na jagoranci shirin nake muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Barka da safiya.